To amma duk wadda ba Allah ba, ka kalli meye a rayuwarka wadda in ba shi ba zai yiwu ba. Wallahi babu. Uwa fa takan haifi ɗanta, ta haifi ɗan, daga haihuwan ɗan ta mutu, kuma ɗan ya zo ya rayu, kuma ya zama Alhaji. Yana yiwuwa ko ba yiwuwa? Duk duniya malam, duk duniya ba wadda wai dan ya cire hannu a kanka wani abu zai gagara yiwuwa. Babu shi, sai dai kawai ya dinga baka tsoro tsoron banza. Sai dai kawai ya dinga baka tsoro tsoron banza. Ba wani wadda wai don baya yin ka wai akwai wani abu da ba zai yiwu ba. Wallahi shi ɗaya ne kawai, shi ne Allah. Shi ɗaya ne, shi ne Allah. Shi ɗaya ne, wallahi shi ne Allah. Banda Allah wallahi ba wani da zai baka tsoro wai don ya ce ba ruwana da kai. Wallahi ya ɓata lokacinsa. Ba abin da yake hannunsa, komai na hannun Allah ne. Kawai Allah ya sanya wa'annan alaƙoƙi su zam sabubba ne. Shi yasa duk abin da ka samu a rayuwa, duk abin da ka samu a rayuwa, insha Allah sai ka gamu da wani yana da irin wannan abun, kuma shi bai san mai gidanka ma da ya baka ba. Ashe ya nuna wannan abun ba mai gidanka ne yake bayarwa ba, tun daga can wani yana da abun kuma bai san shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Wayannan motoci da suke tare, inda za a bi ɗaya bayan ɗaya, wani ma'aikacin gwamnati ne, albashinsa ya samu ya saya, wani ɗan kasuwa ne. Duka Allah ya caccanza, ya sassaɓa sabubban ne. Kai ma don kar ka ɗauka ofis ne take ba da mota, sai wani kaga shi bai iya ma rubutun ABCD ba, amma yana da mota. Kai kuma ɗan kasuwa, kar ka ɗauka kasuwa ce take ba da mota. Akwai wani tun kan a haife ka yake harkar kasuwa, amma har yau ko mashin bayi da shi. Kai daga kallon rayuwar nan, daga kallon rayuwar nan, ka san Ubangiji ke juya rayuwar. Daga ganin tsarin rayuwar, ka san akwai wadda ke gudanar da ita, shine Allah.